Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Ba su da laifi, wadda Sadiya Muhammad Tahir ta wallafa. Jamila Ahmad Mai Damma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu, a jiya mun kwana ne a inda na ɗago kaina na dube ta, har zuciyata ban damu ba, ban kawo komai cikin raina ba, don mami ta same ni kusa da kawo Habu, na san ita ma ba za ta kawo komai ba. To amma irin wannan kallon da take mana daga ni har shi ya sa na san babu lafiya. Walau dai halin da ta gan mu ciki ne ya ƙona mata rai, ko kuma wani abu ya ɓato mata rai daga inda take. Amma ban zaton na taɓa ganin mami cikin irin wannan halin da na ganta na yau. Don haka cikin mutuwar jiki na zare jikina kusa da na kawo Habu, na matsa kusa da mami na tsaya, kafin na samu damar buɗe baki na yi mata magana. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ita ta soma, Abubakar, kai ƙanina ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ban taɓa zaton cewa ba ka ƙaunar zaman lafiya ta ba ko misƙala zarratin. Amma kullum kana ƙara tabbatar mini da hakan. Ka san damuwata Abubakar, ka san sirrina, ka san komai nawa, amma ka sa ƙafa ka take, son zuciyarka kawai kake bi. Kana so ka wargaza mini rayuwata, ka tozarta don son zuciyarka. Bata ƙarisa ba kuka ya ci ƙarfinta, ta durƙushe a wajen. Kuka take yi mai tsuma zuciya. Na zube a gabanta na rungume ta, ni ma ina yin kukan. Mami, me yake damunki ne? Me kawo Habu ya miki? Shi ma ya gurfana a gabanta, ya kama hannayenta, shi ma yana fidda hawaye. Yaya Amina, ke ‘yar uwata ce ta jini, mu biyu iyayenmu suka haifa a duniya. Babu irin ƙaunar da ban nuna miki ba, babu wani taimako da ban miki ba ta hanyar amfani da ƙarfina ko aljihuna. Babu wani asiri da ban rufa miki ba, duk hanyar da na san zan bi na ɓoye miki sirri babu wanda ban bi shi ba. Shekarata 23 riƙe da sirrinku ƙwalli ɗaya ina yawo da shi cikin zuciyata. Ban taɓa bayyana wa wani ba. Matsala ta ɗaya ce Ubangiji ya jarabe ni da ita. Na yi iyakar ƙoƙarina na shanye na kasa, na kasa jajircewa na yi namijin ƙoƙari na dangana na kasa. Kullum abin sake cin raina yake yi, har ina neman shiga wani hali. Duk da irin damuwar da nake ciki, ban zartar da wani hukunci ba sai da na sanar da ke, kuma har yau ban yi komai ba tun da baki bani dama ba. Kuma har Allah ya zare numfashina ba zan yi abin da baki bani damar yin shi ba. Ba zan yarda akan abin da nake so ke na jefa ki cikin damuwa ba. Na san koma menene matsalarki, mijinki ne kaɗai baki son rabuwa da shi. Bayan wannan baki da wata matsala. Ni kuwa zuciyata ke yi min ciwo, ƙirjina yana neman ɓallewa. Ƙiris ya rage rayuwata ta salwanta, amma wannan bai dame ki ba. Ba ki da matsala da ta wuce ta mijinki. Ya goge mata hawaye yana cewa, Yaya Amina, ki tashi ki share hawayarki, ki kwantar da hankalinki. Daga yau rana mai kamar ta yau, na janye maganar da nake yi miki. Daga yau na bar maimaita ta, ki ɗauka cewa ma ban taɓa yi miki ita ba. Ya sa hannu ya share hawaye daga fuskarsa, sannan ya ce da ita, abu ɗaya nake son ki yi mini shi, abu ɗaya rak a rayuwa. Ki ɗaukar min alkawarin cewa za ki kula da Khadija, irin kulawar da kowane ɗa yake buƙata daga mahaifansa. Na san ‘yarki ce, mallakinki ce, kin fi ni iko a kanta, amma na san tana tsananin buƙatar kulawarki Da gatanki fiye da wanda kike bata a yanzu, duk kuwa da cewa ta girma ta mallaki hankalinta. Kar ki manta, ɗa baya girma a gurin iyayensa, ko da kuwa wani irin girma ne ya yi, musamman ma ɗiya mace, daga ƙuruciyarta har ya zuwa girmanta, kai har ma tsufanta. Dole ne sai an kula da ita. Kar ki manta da amanar Allah da yake kanki. Ya juyo ya kafe ni da ido, wani irin kallo Kawu Habu yake yi min. Har sai da na sunkuyar da kaina a ƙasa sannan ya miƙe tsaye, ni ma na miƙe tsayen cikin sauri, na tsaya a gabansa ina cewa, Kawu Habu, menene ya faru ne a gidanmu? Me kuke ɓoye mana ne? Kun sa ni cikin duhu, maganganun da kuke yi masu rikitar da ƙwaƙwalwa ne. Ya yi murmushi har fararen haƙoransa suka bayyana, sannan ya ce da ni, wannan matsala ta ce ni da ‘yar uwata, ba ta shafe ki ba Khadija, don haka, don Allah, kar ki sa damuwa a ranki, ki sha magungunanki idan lokaci ya yi. Matsalar da take damunki kuma na yarda da uzurinki, na janye son jin ko ma menene. Insha Allahu zan taya ki da addu'a, Allah ya yaye miki, ya baki mafita. Sannan ya kaɗa kansa ya ficewarsa, ina jin takun sawayensa, ɗib, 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 har na daina jiyo takun da har Allah ya zare numfashina ba za su ɓace daga cikin raina ba. Dodon kunne na ba za su daina jiyo sautin ba har abada. Na dawo da hankalina kan mahaifiyata wanda take duƙe a wajen tun ɗazun. Na koma na tsuguna a gabanta, na ce, Mami, ban taɓa ganin ki cikin tashin hankali irin wannan ba tsawon rayuwata a gidan nan. Ban taɓa ganin saɓani a tsakaninki da Dadi ko Kawu Habu ba. Sai a wannan tsakanin da maganar aurena take samun matsala. Mami, ki yi wa Allah, ki yi wa annabin tsira. Idan har matsalanki ta dangance ni, ki bayyana mini gaskiya. Idan sunan ɓatancin da ake danganta ni da shi yana da wata nasaba da rayuwata, ki gaya mini mami. Bai kamata ku bar ni na ci gaba da rayuwa cikin baƙin ciki da ƙunci ba. Karo na bakwai kenan ina tsayar da mijin aure sai an gama komai sannan ya ce ya fasa aurena saboda taban da ake liƙa mini. Mami, idan da gaske ni shegiyar ce ki gaya mini, sai na sanya raina a inuwa, na rungumi ƙaddarar da Allah ya ɗora mini. Ko ta wace hanya aka same ni mami, dan Allah ina roƙonki, ki gaya mini. Ni musulma ce, na yi imani da Allah, na san shi yake shiryawa kowa rayuwarsa daidai yanda ya so. Don haka ni ban fi ƙarfin ya jarabe ni da wata musiba a rayuwata ba. Idan har ta hanyar ɓatanci aka same ni, me zan yi da ya wuce in yi haƙuri na dangana? Ba ni kaɗai ce ɗiya da na samu kaina a cikin irin wannan halin ba, da dubu kamata waɗanda suka wayi gari suka gansu a doron ƙasa suna yawo, ba su san uwarsu ba, ba su san ubansu ba. Haka suke rayuwa cikin garari da tsangwama da wulaƙanci irin na mutane, saboda ƙyamarsu da al'umma ke yi, tamkar su ne suka ƙaddara wa kansu kasancewarsu a wannan matsayin. To, su yaya suka yi da ransu? Ai gara nawa da kyau mami, idan har ni shegiyar ce, ni sai in gode wa Allah, don babu abin da na nema na rasa a rayuwa. Bana rayuwa cikin wahala da tozarci. Ke da Dadi kun zamar mini sutura, kun yi mini rumfa. Auruwa ne kaɗai ban yi ba, kuma na san ba zan yi ba matsawar dai duk wanda zai aure ni zai samu labarin cewa ni shegiya ce. Mami, idan har sutura kike son yi mini, ki gaya mini ko menene asalina. Wallahi na ɗaukar miki alkawarin shanye duk abin da zan ji. Idan har ni shegiyar ce kamar yadda ake cewa, ba zan sake ba wa wani damar ya fito ba ma. Ballantana idan an ji zai aure ni, a je a gaya masa cewa ni ba ni da uba, ya fasa aure na. Duk wannan doguwar maganar da nake yi, mami bata dube ni ba, ballantana ma ta ansa mini. Sai ma miƙewa ta yi tana son ficewa ta bar ni. Na tabbatar mami ba ta da matsalar da ta wuce tata, babu abin da yake damunta kamar kanta. Bata damu da halin da kowa zai shiga ba, matsawar dai ita za ta zauna lafiya, matsawar asirinta zai lulluɓu.
Ban san ko menene matsalar da suke fuskanta ba ita da Kawu Habu. Ban san ainihin abin da Kawu Habu yake son ta bashi damar yayi ba, amma ko ma menene abin mai girma ne a wajensa, tunda har yake kwatanta shi da salwantar rayuwarsa. Amma ta kasa rufe ido ta ceci ɗan uwan nata, ta kasa sadaukar da wani abu da take so akan ɗan uwan nata. Na san dai zai yi wahala a ce Kawu Habu ya rasa ransa akan wani abu da yake so ko ma menene, amma tabbas na san zai iya shiga cikin damuwa, amma wannan bai ɗaɗara ta da ƙasa ba. Na juya a fusace cikin zafin nama na isa ga durowar gefen gadona. Na janyo ta na sa hannu na zaro takarda daga cikinta. Na dawo na miƙa mata. Mami, ki duba ki gani, yau ɗin nan Alhaji Bello ya ba da takardar nan a bani, shi ma ya fasa aure na saboda an gaya masa cewa ni shegiya ce. Mami, haka zan ƙare rayuwata ana sheganta ni ba ku yi komai a kai ba, bayan kun ce ku ne iyayena, idan har ke da daɗi kuka haife ni, mami, ba za ku yarda a ringa sheganta muku ne ba, idan ma ni shegiyar ce kuka haife ni mami. Da tuni kun san abin da kuka yi mana a kai, kuka yi mana maganin wannan halin da nake ciki. Mami, wallahi kullum sake gasganta zatona nake na tabbatar da ni shegiya ce mami. Na tabbatar ba ni da asali, na tabbatar ba ku ne iyayena ba. Na faɗi nan gefen gadona na ci gaba da gurshiƙan kukana. Mami bata juyo ta kalle ni ba, ta yi saurin ɗaga sawayenta ma ta bar mini ɗakin. Kaina a kife ina kuka wanda sautinsa ma ya daina fitowa saboda na gaji, amma hawayena ba su tsaya ba. Na ji an dafa ni. Yaya Khadija, Mina ce ƙanwata ƙwaya ɗaya a duniya, wadda a yanzu nake tantamar ƙanwata ce ta jini ko kuwa zaman gida ɗaya ne ya haɗa mu. Yaya Khadija, don Allah ki ɗago ki dube ni. Na ɗago mata hannu alamar ta ƙyale ni. Wallahi ba zan ƙyale ki ba Yaya Khadija, sai kin ɗago kin faɗa mini kowace matsala ce take yawo a cikin gidan nan. Da ni kuka maida ni gefe, kuka ƙi ku raba damuwarku da ni. Kar ki ce da ni babu wani abu, saboda ba tun yau ba nake lura da abubuwan suna faruwa a cikin gidan nan. Sai dai ban san ko menene ba, kuma ban taɓa binciken in sanin ba, saboda bincike babu kyau. Amma kullum na lura gaba abin yake yi, don haka na ga ya dace na san ma ko menene, musamman yadda na ga komai yana neman tarwatsewa. Dadi ya yi fushi da mami har ya bar ƙasar nan, yanzu haka baya Najeriya. Na je zan shiga falonsa ne na ji hayaniyarsa shi da mami, yana gaya mata cewa ƙasar zai bari kuma ba zai dawo ba sai ta tabbatar ta gyara matsalar da ta kunno kai, saboda ita ce ta haddasa. Ban gama jin ƙarshen maganar ba na fito, kuma ɗazun ina makaranta daɗi ya turo mini saƙon karta kwana yana gaya mini cewa ya tafi Kanada, wai tafiyar ce ta zo masa babu shiri. Shi yasa ba mu yi sallama ba. Ina jin haka na tabbatar da abin da ya faru. Maganar da na ji suna yi ce shi da mami ta tabbata. Na dawo gida ɗazun an ce mini baki da lafiya, Kawu Habu ya tafi kai ki asibiti. Ko da nake ƙarama a cikinku, ai ni ba ƙaramar yarinya ba ce Yaya Khadija. Daga ke har Kawu Habu na lura hankalinku a tashe yake, ba ciwon ne kaɗai yake damunku ba. Ko da na ce muku na tafi kiran daɗi a waya, na san baya nan. Mami ɗin ne na je in ƙara gwada nambanta ko zan same ta, sai kuma kawai gata ta dawo. Gaba ɗayanta a hargitse take. Na gaya mata baki da lafiya, kuna sama ke da Kawu Habu, sai na garanta ya sake ɓaci. Bayan ta taho saman ne da daɗewa sosai, na ga Kawu Habu shi kuma ya sauko, amma kallo ɗaya na yi masa na san kuka yake yi, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajawur, duk ya wani irin hargitsewa. Ina shirin hawowa saman ne, ina shirin hawowa saman don na ga wainar da kuke toyawa, na ga mami ta sauko tana kuka, ko kallo na ma bata yi ba, ta shige ɗakinta ta rufe ƙofa. Na san ko na bi ta ma ba buɗe min ƙofar za ta yi ba, don haka nazarto wajenki, ke ma gaki na same ki kina kuka kamar an yi miki mutuwa. Wallahi Yayi Khadija, Akwai matsala a tsakaninku, kuma ina son na sani don kun jefa ni cikin damuwa. Ɓaɓatun Mina ya sa ni miƙe na zauna ina dubanta. Yaya Khadija, menene matsalar ku ke da mami? Me ke faruwa? Mina, karki takura kanki don son jin matsalar da ke Mina, karki takura kanki don son jin matsalar da take damun mu. Ba za ta tsinana miki komai ba sai ɓacin rai, kuma ba ki da maganin da kika isa ki. Saboda haka, ki bar bin ƙwaƙƙwafin jin abin da ya faru. Wallahi ba zan daina bin ƙwaƙƙwafin ji ba. Duk abin da zai same ku ya kamata a ce ya same mu a tare ne. Duk ɓacin ran da za ku ɗanɗana ya dace ni ma na ɗanɗana tare da ku. Musamman ke yaya Khadija, ba ni fa da wata ‘'yar uwa a duniya sai ke. Mu biyu iyayenmu rak suka haife mu, ko mutuwa suka yi suka bar mu, mu biyu za mu ci gaba da rayuwarmu. Ke kaɗai gare ni, ke ma ni kaɗai ce gare ki yaya Khadija. To menene abin da za ki ɓoye mini? Mina, ki yi haƙuri, na san duk abin da kika faɗa gaskiya ce, na san ba ki da kamata, ni ma kuma ba ni da kamar ki. Kuma na san ya dace mu rinƙa raba farin cikinmu da baƙin cikinmu ga junanmu, to amma wannan damuwar ban son ko kaɗan ki ɗanɗana ta. Yaya Khadija, kina tunanin ba zan iya riƙe miki sirrinki ba ne? Ban bar ta ta dire ba, na rinƙa girgiza mata kai har sai da ta yi shiru. Mina, da sirrina da naki duka ɗaya ne. Idan har kika tona mini asiri kamar kin tona wa kanki ne, don haka na san ba za ki tona mini asiri ba ko wani na kashe Mina, na san za ki iya rufa mini wannan asirin. Kawai dai ki yi haƙuri, idan lokacin da za ki ji yayi, za ki ji. Ciki ne da ke yaya Khadija? Kawu Habu ne ya yi miki ciki? Tambayar da ta sa hantar ciki na kaɗawa. Lallai Mina ba 'yar uwata ba ce da muka kwanta cikin mahaifa guda. Lallai da mami ce ta haife ni, da Mina ba ta kawo cewa wani abu zai iya shiga tsakanina da ƙanin mami uwa ɗaya uba ɗaya ba. A hasashenta na farko, me yasa wani tunani bai zo kanta ba sai wannan? Duk irin kyawawan ɗabi'un Kawu Habu da kamun kansa, me ya kai wannan zaton zuciyar Mina? Na kafe ta da ido ina kallonta har zuwa wani lokaci, sai can na sauke ajiyar zuciya na ce da ita, Mina, gara da kika yi min wannan tambayar, ta ɗan sake bani wani haske game da matsalolina. Na daɗe ina ganin ɓacin ran mami a duk lokacin da ta ganni tare da Kawu Habu, amma ban taɓa ganin ɓacin ranta ba idan ke ce tare da shi, ko da kuwa a kwance kike kusa da shi. Shin ke da mami da kowa ma kallon da kuke yi mana kenan ni da Kawu Habu? Na yi murmushi na girgiza kai, amma na yi mamaki Mina da kike zaton zan iya yin wani ɗanyen aiki da ƙanin mahaifiyata. Allah ya kiyaye. Insha Allahu wani ma ba zan ba shi damar ya yi masha a da ni ba, ballantana ƙanin mahaifiyata. Allah ya tsare ni. Na yi shiru na shiga wani dogon nazari. Ƙwaƙwalwata ta sake cushewa cikin wani babin tunani. Na tabbatar akwai wata badakala a cikin gidanmu. A kaina ni nan Khadija. Hankalin Mina ya sake tashi, ta sake matsowa kusa da ni ta ce, wallahi yaya Khadija, ba wai zargin ku ke da Kawu Habu nake yi ba, a'a, yanzu ne dai da na yi la'akari da abubuwan da ke faruwa da yanayin da suke faruwa ya sa wannan tunanin ya zo kaina. Na yi la'akari ne da irin ƙaunar da Kawu Habu yake yi miki fiye da duk wani ɗa ko ‘ya da ta fito daga cikin danginmu. Na yi la'akari ne da irin shaƙuwar da kuka yi da irin mu'amalar da koyaushe kuna tare. Ku fita yawo tare, ba wani abu ba ne don Kawu Habu ya riƙe ki koda a gaban waye. Sai kuma na tuna irin kallon da yake yi miki. Wannan kallon ya wuce duk yadda ake tsammani ƙanin uwa zai iya yi wa ɗiyar yarsa. Wani irin kallo ne da ke fita daga ƙwayar idanuwansa zuwa gare ki. Ke kaɗai ba yanke babu wani mahaluki da yake yi wa wannan kallon. Ganin halin da ake ciki ke da shi da su mami matsalar ta shafa, gashi an ce ba ki da lafiya, ya tafi kai ki asibiti. A gabana kika yi amai ɗazun. Gaba ɗayanku kuma a cikin tashin hankali kuke.
To yaya Khadija, me zai sa ba zan ce ko ciki ne da ke ba? To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kasance sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sadiya Muhammad Tahir, sai wacce ta aiko mana da littafin Jamila Ahmad Maidamma. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Taku Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.